Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu mu gabatar muku da buɗaɗɗen saƙon babban malamin addinin musulunci a Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Bauchi zuwa ga 'ya'yan Alhaji Ado Bayero. Game da wata Kirista wacce take kirarin sunanta Zainab kuma take jingina kanta da mahaifinsu Alhaji Ado Bayero. Tana kirarin cewa ita ma 'yarsa ce, tana so a bata gado ko kuma tana so a taimaka mata. Ba da jimawa ba an ga yadda wasu rahotanni ke yawo cewa ta fito ta nemi a bata naira miliyan 60 ko sama da haka, na dai manta adadin da ta faɗa. Tana so za su sayi gida, ta ce kuɗin da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya ba su ya yi musu kaɗan, bai ishe su ba. Wannan magana ta wannan mata ta ɗauki hankalin Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, duk da yake an jima ana yin ta, amma da ƙarshe dakta ɗin ya fito yi magana ya nuna rashin jin daɗinsa a fili game da yadda ake jingina ita wannan mata mai ruwan arna zuwa ga shi marigayi Alhaji Ado Bayero.
Saƙo na uku wanda yana da muhimmanci. Na farko, a mun kyakkyawan fahimta, sai na yi sharhi mai yawa. Ka san waɗansu mutane ƙwaƙwalwarsu ba daidai take ba, kuma haka Allah yake da ikonsa, kaga kowa da irin hankalinsa da tunaninsa. Wani magana sai an yi ta yi, an yi ta bayani kafin ya fahimta, wani kuma farar ɗaya sai ƙwaƙwalwar ta cafe ya fahimci abin da ake. Amma wani sai ka yi ta bayani. Sai sa malaman makaranta ake so zama masu haƙuri, saboda magani suke bayarwa. Ku fahimce ni, maganan nan da zan yi ba zan kare wani ne ko wasu ba, ba wani zan kare ba, ba wasu zan kare ba, musulunci zan kare. Wallahi wannan ita ce manufata. Maganan nan da zan yi, na maimaita, ba wani zan kare ba, ba wasu zan kare ba, musulunci zan kare. Amma in ka je ka ɗauke shi ka kai shi wani guri, ruwanka, kai ka jiyo. Ni dai na bayyana tun kafin na yi bayani. To, abun yana da taɓa zuciya, yana da ɓacin rai. Ya kamata malamai su yi magana a kai, suka ƙi, suka yi shiru, masu karantarwa, domin abin yana taɓa musulunci. Akwai cin mutuncin musulunci, akwai cin mutuncin musulmai. Ya kamata malamai su yi magana, amma sun yi shiru. Ban sani ba akwai abin da suke jin tsoro ne ko wani shakka ne suka noƙe. Har yanzu ban ji wani malami ya yi magana a kai ba. Abin kuma yana ta trending. Na farko bari sake ƙara bayani tukunna. A musulunci akwai asbabul irthi a thalatha, akwai mawani'il irthi a thalatha. Ilahi na fassara ma waɗanda ba malamai ba, wanda ba su jin larabci. Ina fassara da yaren Hausa. Sababin da yake sa a ci gado abubuwa uku ne. Sababin da yake hana cin gado abubuwa uku ne. Shi ne ke son yi bayanin su. Sababban da suke sa a ci gado abubuwa uku su ne: na ɗaya, annikahu, aure. Na biyu, annasubu, dangantaka wato ƙaraba na jini. Na uku na ƙarshe shine alwala. In babu ɗaya da cikin uku na ba gado tsakaninka da mutum. Bari yi bayanin su filla filla. Annikahu shine aure, aure kuma na shari'a. Aure na shari'a. Kun san aure, akwai aure na shari'a, ba na al'ada ba, ba na maguzanci ba, ba wajo ko ba. Aure na shari'a da waliyi da sadaki da shaida. To wannan an ɗaura, in ɗaya ya mutu, ko mace ko namiji, ko da bata tare ba, gado ya shiga. A ɗaura maka aure da mace yanzu, bata tare ba ta mutu, zaka ci gadonta. Ko kai ka mutu, za ta ci gadonka. Saboda me? An samu sababi guda, shine menene? Aure, aure na shari'a. Sai na biyu, dangantaka na jini, karaba, ɗan uwanka ko babanka ko ma'aifiyanka ko dangantaka dai ta jini na haƙiƙa. To in ya mutu zaka ci gadonsa, shi ma in ka mutu zai ci gadonka.
Sai na uku, sababin cin gado, alwala. Alwala shine lokacin da ake bauta, arriq, lokacin da ake bauta ba yanzu ba, lokacin bayi ana sai da su, ana gadon su, ana komai. To idan shugaba yana da bawa sai ya ‘yanta shi. To ‘yanta wannan bawan da ya yi, sai Allah ya sanya wata falala a tsakani, cewa inda wannan bawa zai mutu da aka ‘yanta bai da magaji, to wani shugabansa da ya ‘yanta shi zai ci gadonsa. In ma shugaban baya nan, masu gadon shugaban za su ci gadon wannan bawa ɗin. Amma shi bawa ba zai ci gadon mai gidan ba, ko da ko mai gidan da ya ‘yanta shi bai da magaji, shi ba zai ci ba. Haka shari'a ta zo da shi. Wannan shi ne ake ce masa alwala, maulatun ni'ima. An fahimci wannan? To yana da point a nan kan na farko annika dan dawo. Ku riƙe mun shi. To abubuwan da suke hana cin gado abubuwa uku ne. Ka cancanci ka ci gado amma ba za ka ci ba. Ko da waɗancan abubuwa sabubban sun tabbata, amma abubuwa uku da su hana cin gado. Na farko, ikhtilafu dini. Idan addini ya saba, wannan musulmi ne, wannan kafiri ne. To ɗa ba zai ci gadon uba kafiri ba, uba ba zai ci gadon ɗansa kafiri ba, uwa ba za ci gadon ɗanta kafiri ba, ɗa ba zai ci gadon uwarsa kafira ba. Haka nan ƴan uwantaka. Sabanin addini yana na cin gado. An ji daga cikin abubuwan da ke hana cin gado guda kun ji, an ji na ɗaya. Na biyu, alƙatulu, shine ka kashe wadda zaka gaje shi. Wato ka gaggauta gaggawan cin gado sai ka kashe shi. Kana da gado, babanka ne, ɗanka ne, ƙaninka ne, yayanka ne, amma sai ka kashe shi. To sakamakon kashe shi da kai, shari'a ta haramta maka cin gado, ba za a baka gado ba. An gane wannan? To sai na biyu, na uku kai, shine arriqu, bawa. Bawa ba cin gado, domin shi kansa ma dukiyan wani ne, to gadon wada ba shi. A lokacin da yake bawa fa, kun gane, ba wai an yanta shi ba, dan ku bambance wancan da wannan. Lokacin da yake bawa to ba gado. Bautan nan ya hana cin gado don shi kansa dukiyan wani ne. An gane wannan? Waɗannan su ne mawani'il irsi, abubuwan da suke hana cin gado guda uku: kisan kai, saɓanin addini, bauta. An fahimci wannan? To, na'am.
Idan shi bawan
Idan shi bawan
ya zama yana da uwa tana raye, ko shi ya zama bautar da shi, kuma an samu labarin, ya za a yi?
A ai na ba da amsa. A ba da amsa. Aka ce bawan da aka yanta shi, mai gidansa ma zai ci gadonsa ne in bai da magada. Amma shi bawan ba zai ci gadon mai gidan da yanta shi ba ko da mai gidan bai da magada, sai da kai bai ma da kuɗin. Ba gado. Wannan shine. Dan ba da kofan tambayoyi ba nan ban kai abin ɗin da yake so. To, kun ji waɗannan abubuwa? To an samu wata mata, wata yarinya, wadda take da ruwan kafirai. Daga ka ganta kaga kafira. Amma tana da sunan musulmai, sunanta Zainab. Tana iddiayin cewa ita 'yar marigayi ne mai martaba sarkin Kano Ado Bayero. Tana cewa a bata gadonta, ita ɗiyarsa ce. To abun nan ya ɓata min rai. Ta fito ba ɗaya ba biyu ba, sai ta fito fitowan kafirai da ƙonannen gashi da siket, ƙirji a waje. Daga ka ganta kaga kafira. Amma tana wannan iddi'ai. Har take cewa gwamnan Kano mai ci yanzu, waye Abba, waye Abba Kabir Yusuf, ya ɗauki kuɗi ya bata. Har ma tana cewa wannan kuɗi da ya bata ba ta yi almubazzaranci ba, ta yi extravagancy da shi ba. Amma yanzu tana neman a su gidan sarautan Kano ko gwamnatin Kano a bata miliyan 150, za ta sayi gida a Lagos da ita da uwarta a matsayin gadonsu. To nan inda abin yake ɓata mun rai na farko shine su 'ya'yan marigayi Ado Bayero wani mataki suka ɗauka na shari'a a kanta? Suna da hakkin su yi ƙaranta kotu.
Kotun musulunci a gashin da gaske ne tana da gado, domin wani cin mutuncin musulunci ne, ko ba cin mutuncin musulunci ba ne? Ta fi ƙarfin doka ne? Sai su yi ƙaranta kotu, a zo a tabbatar da shin ma'aifiyarta akwai aure sananne tsakanin shi marigayi da ma'aifiyarta, don an saka ta da hoton ma'aifiyarta da hoton wani suna tsaye a matsayin ita matan abin nan ne. Shi a zo a tabbatar waye ya halarci ɗaurin auren da shaidan auren da sadakin da aka biya har ta zama ɗiyarsa, har take neman gado. Mu abin da muke so kenan, iyalan gidan Ado Bayero su yi haka don su kare mutuncin gidan da su kare mutuncin shari'ar musulunci. Ba za a bari ta fito tana ɓata shari'ar musulunci ba. Na farko maganan aure, ai na ce da cikin asbabul irsi, dalilin da yake sa cin gado aure, aure kuma na shari'a, ba aure na al'ada ba, ba wajo ko ba, aure na shari'a. Shin a shar'ance akwai aure tsakanin ma'aifiyarta da wannan? Waye shaida, sadaki nawa? Kuma me yasa lokacin da yake raye ba ta yi pretending ko ta claiming din wannan cewa ita ma'aifinta ba da aka sani, sai bayan da ya rasu, sai bayan da ya rasu tukunna? Za ga ana yawan nono ta, ana yawan nono ta, su ko sun ja baki sun yi gum. Wannan ba abin ai gum ba ne, ku lafta ta a kotu, ku shigar da ta a kotu, a kama ta, ta zo ta tabbatar da cewa akwai aure tsakanin ma'aifiyarta da shi. Nan ni ba na ce muku ba ina kare wani abu ba ne, ba ina kare ko alaka ta shiga ko bata shiga ba, ni ban sani ba, ni ba ruwana, ni ba shi ba ruwana wannan, ni ba shi ne. Ina magana a musulunci ne, shari'ar musulunci. Ɗa bai cin gado sai akwai aure. Ko da ko wanda ya zina da uwarsa ya yarda ya yi zina da ita, ba za a ba shi wannan ɗan ba. Abin da nake magana kenan. Uwarta yadda an yi zina da ita, uban yadda ya yi zina da ita, amma babu aure, to babu gado. Abin da muke magana kenan a shari'ar musulunci. Wannan muke so a tabbatar. In babu, a hukunta ta, don kar ta ɗauko al'adar kafurci ta kawo mana waɗansu yagu su dinga fitowa suna haka suna cin mutuncin shari'a musulunci, don za su yi ta yi, don za su yi ta yi. Domin musuluncinmu yana da doka, yana da ƙa'ida. Zina ba ta tabbatar da gado, wajoko bai tabbatar da gado, sadaka bai tabbatar da gado. Wai me ake faɗa? Wai akwai wani al'ada da Hausawa suke, wai menene kan ne? Ba kwarkwara ba, da Allah. Daduro, daduro, daduro. Kaji Bilal, Allah ya maka albarka. Daduro. To ba ruwan musulunci da daduro. In yaya 100 aka haifa ta hanyar daduro, ba gado. Kun gane wannan? Ba gado. Wajo ko zo mu zauna, ba gado. Babu gado sai an ɗaura aure. Kuma na ga mun aka ɗaura aure, ko ba saduwa ko ba tarewa, in da ɗaura aure na shari'a, gado ya shiga. Ko ba ta zo gidanka ba, inda an ɗaura wannan auren, darajar aure ya ba da ta ci gado, kuma za ta yi ta kaba. An fahimci wannan? Saboda haka nan muna kira ga 'ya'yan gidan su mai sarauta marigayi, Allah ya ji kansa, su fito da Allah su kai ta kotu, su kare martaban musulunci da kuma gidansu. In ba haka ba, da wallahi an dinga mana wannan tsiyar kenan, ana cin mutuncin addini, mu ja baki mai shiru. Wannan shine saƙon da nake isarwa. Na yi shi ne a taƙaice, ba na so in buɗa. An fahimci wannan? Sako na nawa? Har an je na huɗu? Na uku ne ko? Allah, na huɗu. To ai abubuwan da za su tafi, ai akwai lokaci.